Scooping it up.
Kuma wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da litan man fetur a Najeriya ta tashi ta kai 600 har da wani abu. Sai dai koya kuke kallon cincirin da al'umma suka yi na ɗiban wannan man wanda yake cike da ganganci da kuma tsautsayi a cikinsa? Kamar yadda kuke gani dai yadda al'umma suka baibaye wannan tankan mai da ta faɗi da kuma suke ta kwasar wannan mai kamar yadda idon ku yake gane muku, har da wanda suke cire rigunansu a wurin kamar yadda kuke gani wajen kwasar wannan mai. Ko da cewar ba mu kai ga gano inda wannan tankar mai ta faɗi ba kuma da yaushe ta faɗi. Amma dai al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, wanda wasu suke ganin an yi matuƙar ganganci wajen ɗiban wannan mai, domin kuwa komai ka iya faruwa. Inda wasu ke ganin cewa.